Abin da ya zama na taimakon gaskiya, kana shiga ayi da kai. Kenan kai mai da'awa ya zama kana da ɗabi'un ƙwarai, kana da ɗabi'un kirki, yana da tasiri a zukatan wadda kake ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce. Misali, malami ne na karantar da mutane kuma ɗan sigari ne. An gane? Idan yanzu kafin ya zo karatu zai ɗan tsaya ya sha sigari a bakin masallaci, in ya gama sha sai ya kashe sha tomtom, sai ya shigo masallaci. Lokacin da aka zo karatu akan sigari, yanzu ya tsaya wannan karatun. Kuma na ganewa? Duk inda aka zo akan laifin da yana yi, kuma an san yana yi, daga yana cewa Allah ya ce babu kyau, manzo Allah ya ce haramun ne, su wannan ɗaliban da ke gaban shi za su kalle shi, za su ce a ba kyau kuma. Kuma na ganewa kuwa? Da haka shi yasa mai da'awa ya zama yana ɗabi'un ƙwarai, yana da halayen kirki, wannan na da tasiri a zukatan masu sauraron sa. Idan ya zama yana cewa a yi baya yi, yana cewa a bari baya bari, abu ba kyau ba kyau kuma yana yi, sai ka samu idan na gaya mutane abin ba kyau ba za su ɗauka da muhimmanci ba. Sannan ɗabi'un kirki, ɗabi'un ƙwarai ba ma ga malami kaɗai ba, suna da nauyi a mizani, kamar yadda manzo Allah yake cewa walam yuta ahadun khairan min husnil khuluqi. Allah bai taɓa ba mutum abu da yake mafi alkhairi ba sama da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Sannan